Eh, sai an bashi lokaci ya ce wa rage? Ya ce ni ne dai ba wannan naka mai rauni wanda ba shi da iko da komai, ni kaɗai na rage. Sai ce kai ma mutu. Don an yi nan ne Allah zai ce limanil mulkul yau. Saboda haka shi kaɗai zai amsa wa kansa. Ya yi tambayar ba mai ba da amsa don ba kowa, kowa ya tafi sai shi. Wa ya buƙa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Shine ma'anar kullu shay'in halikun illa wajhahu subhanahu wa ta'ala. To sai Allah ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Lallai mu, ji Allah. Sai ce inna, mu, nahnu. Wannan kalmar tana daga cikin kalmomin da ake son mu mu guje ta. In za ka dinga bayani ka dinga mu ɗin nan. Duk da wasu malaman sun ce in ka zama shugaba, kana gwamna ko kana shugaban ƙasa, kana cikin wata masarautarka, za ka iya cewa mun ce a yi kaza, mun ba da umarni. Amma kai ma ka kiyayi saka girman kai a cikin zuciyarka, saboda yana daga cikin abin da Allah baya so. Allah baya son girman kai, saboda siffarsa ce, nasa ne. Saboda haka in bawa i zamanto yana kwaikwayar wannan siffar ta Allah, to ya ɗauko kansa hanyar Allah ya wulaƙanta shi, ya ƙasƙanta shi. Duk lokacin kuma da mutum yake ƙasƙantar da kansa, sai Allah ya ɗaga shi. To nan Allah maɗaukakin sarki ya yi amfani da wannan mu'akkidat ɗin, inna nahnu, tabbas mu, nazzalna, mu ne muka saukar da azzikira, alqur'ani, wa inna lahu lahafizuna, ko mu za mu tsare shi. Wannan tsarewar da Allah yi wa alqur'ani tun daga lokacin da aka saukar da shi, sanda aka saukar da wannan ayar, har Allah ya naɗe ƙasarsa tana nan. An tsare karatunsa, an tsare rubutunsa, an tsare ma'anarsa, an tsare komai nasa. Duk wani abu wanda ka zo ka soka a cikin alkur'ani ko a fassara ne, akwai bayan Allah suna nan sai sun warware wannan matsalar ka. Duk abin da ka saka a cikin alkur'ani, sai dai kawai ya ce bai gano gurin ba, amma yana nan an gama rubucewa, an tattare, an ajiye. Kawai sai dai a ce ilimin mutum bai kai ba, ko kuma bai je ya yi tambaya inda za a ba shi amsa ba. Wallahu a'lam.